Yawwa, assalamu alaikum. Yawwa, gashi nan na zo yau 21 ga watan 5 2024, zan nuna muku yadda ake trading da price action. Kamar yadda nake gaya muku, muna nan muna registration, amma fa lokaci ya matso. Yau saura kwana 6. Yawwa, duk wanda yake da buƙatar registration ya ƙoƙari ya yau saura kwana 6. Idan muka fara karatu ba ma ɗaukar ɗalibai. So mai buƙata sai ƙoƙari ya yi lamba ta 08034673856. Yau ma kun ga gashi nan forex zan. Insha Allah zan yi forex trading yau ma. Bari mu ɗan ƙara lot saboda account ya ɗan fara girma, ya tafi wajen 300, ya gani 277. So mun tafi da shi 0.03. Insha Allah ina zuwa minti da. Yawwa, so insha Allah, so yau ma gashi nan forex trading zan. Zan yi analysis insha Allah, amma ina ga bidiyon nan zai yi tsayi. Idan ya yi tsayi zan kai shi YouTube channel ɗina mai suna Price Action Real Traders. Sai ku je can ku duba. So insha Allah za mu yi analysis mu gani wane currency ya kamata mu trading. Nan muna daily. Sai mun samu currency mai kyau. Ba za mu yi trading da ka ba. Yawwa, sai mun ga muna da winning ratio za mu samu mu trading ɗinmu. Bari mu ga wannan. Muna downtrend, mun samu two candles a nan. Wannan continuation ne. Yes, wannan is very nice continuation, kuma ya yi rejection daga two deviation. A gani ya yi rejection daga two deviation. Muna buƙatar, muna expecting ya zo one deviation. Bari mu ga ya yake cewa. Ga pullback daga one deviation consolidation area a 4 hours. Amma ga shi nan kamar double top ne. Bari mu ga nan. Nan kuma yes, a 1 hour mun samu engulfing, amma muna kusa da consolidation area. Bari mu canza wani dai, bari mu sake dubawa. In ba mu samu wani ba sai mu dawo mu sake analysis a nan, mu trading da shi. Kaga ga wani opportunity mun yi missing a nan, kun gani? Ga wanda na trading da shi jiya. Bari mu sake dawowa. Ga three white soldiers a nan. So muna ta duba opportunity ne. Ga wannan Euro GBP. Ina ji anan za mu trading. Za mu trading ɗin ma'ana. A Euro GBP. Market zai ƙasa a nan gurin definitely. Duk da nan gashi nan kamar double bottom ne. Nan kamar double bottom. First bottom, second bottom.
Kuma nan pullback ne. Ga 1 hour nan. A 1 hour muna da advanced SNR technique. Nan za mu tafi da sellers a nan. Yes. Zan sa sellers a nan. Bari mu ga margin ɗina. Margin ɗina zai zama 40 yanzu. Za mu ƙara margin tunda account ya ɗan fara girma. Muna da 39 margin ɗinmu, free margin 200. Bari in ƙara ya zama ko 50 ne. 45, 45, 230 free margin. Margin ɗina 45. So na yi placing order ta a nan gurin. Na yi placing order ta a nan, gashi nan insha Allahu. A wannan opportunity ne mai kyau based on daily, amma daily mun yi 1 2 candles. Duk da muna da flat 100 EMA, 50 da 100, amma ganin muna da gold desk cross a nan. Sannan ga wannan 20 EMA shi ma yana so ya crossing 50. Sannan wannan continuation ne, wannan continuation ce wannan hammer ɗin. Sannan mun samu rejection daga two deviation lower, so market zai ƙasa. Ba mu zo support ba, ku gane, ba mu zo support ba. Ga support ɗin mana, next key level ɗin nan ne. Sannan muna expecting market reversing a two deviation, so market zai ƙasa definitely. Shi yasa kawai na tafi da sellers ana. Insha Allah gashi nan dai a yanda kuke gani na yi placing order ta. So za mu ɗan yi pausing mu jira zuwa can anjima, sai mu dawo mu ga me ya bamu. Duk inda muka samu yar dala 20 ma tashi za mu. Dala 20 ma jiya na jin ko dala 20, jiya ma dala 20 na samu. In muka samu dala 20 haka ake. Kaga daga dala 10 10 yanzu mun koma dala 20 20. Haka za ka yi growing ɗin account ɗinka. Daga dala 10 10 yanzu mun koma dala 20 20. Yes, kuma wannan kaga wani gap down nan ya nuna mana cewar market akwai momentum na sellers, so market zai yi ƙasa. So bari in ɗan yi pausing. Sannan idan ka je 4 hours shi ma za ka ga consolidation area ce, red green, red green. Wannan morning star ce, ba ta yi unfolding ba. Nan engulfing ne, ba zai yi unfolding ba. Sannan major trend ɗinmu, trend based on Bollinger down trend, based on EMA shi ma yana so ya koma down. Ga crossing nan, ka gani, ga desk cross nan, 50 yana so ya crossing ɗin 200 EMA. Sannan ka je 1 hour shi ma ka gani advanced SNR technique. Ɗalibai wanda muka yi advanced SNR technique da su, to shi ma a 1 hour muna expecting market ya ɗan dawo two deviation ɗin nan. Zai kuma dawo mana two deviation to two deviation insha Allah. So bari mu pausing. Gashi nan ya fama ba mu dala 1, ribar dala 1, dala 2. Kun gani ya fara ba da ribar dala 2. In muka sa wannan trading ɗin ma ba zai daɗe ba. So bari in ɗan yi pausing zuwa anjima insha Allah. Yawwa, assalamu alaikum. To gashi nan na dawo, kun ga na ɗan je wani guri ne. So kun gani target ɗina har ya ban target ɗina fa, ina jin kun gani ya je ya taɓa two deviation har ya juya. Shi yasa ba a son ka sa trading ka tafi. Kun ga tun anan muka sa trading mu, na san definitely nan. Nan in ba sa ba ya ba mu target ɗin mu, amma gashi nan still sai kuma ya yi three black cross, gashi nan ya juya a 1 hour. So amma dai still dai za mu daɗa jira. Amma na san maybe it may have ya ba mu target ɗin mu tuntuni. So amma dai tunda ba ma nan, shi yasa ba a sa trading. Dan emergency ne same ni na fita. Da na fita kuma wayata ta yi down. So shi yasa ban samu kaga na duba ma ya yanayin trading ɗin ke ba. So amma still dai gashi nan muna cikin profit, muna $10. Muna $10. In mun samu $20 za mu haƙura, ko ma $15 za mu haƙura. Amma dai wannan continuation ne. Wannan continuation ne, za mu jira shi still. Ya zo nan har ƙasa, kaga ya kuma komawa. Amma ba matsala, insha Allah zai ba mu target ɗinmu da muke so. So kun gani? Gashi nan. Kun ga shi kuma 4 hours gashi nan, na gaya muku dama consolidation area ce. Na reverse dai, ƙasa zai yi. Gashi nan shi kuma a 1 hour ya yi mana, a nan muka yi placing order.
Kaga yayi unfolding, yayi ƙasa. So wannan muna expected retracement ne, duk da muna ranging market. So sakamakon wannan daily din, muna expecting dai market at least dai daɗa yin ƙasa insha Allah. Eh, insha Allah zai daɗa yin ƙasa. So bari mu ɗan daɗa jiran shi mu gani, ko kuma mu samu wani opportunity mu gani. Bari sake dubawa ko za mu sake samun wani opportunity ɗin. Mun sake samun wani opportunity ɗin, sai mu shiga trading insha Allah. Eh, sai mu shiga trading insha Allah. Yawwa, so bari mu sake duba wani opportunity dan a gane sosai. Eh, duk ina yi ne fa saboda 'yan mentor ɗin nan masu yin forex trading sai su rinƙi tsaya suna natsuwa. Wannan analysis is very very important. Ka kwantar da hankalinka, kullum za ka samu riba in dai za ka bi wannan analysis ɗin. Za ku gani gashi nan dai kullum ina yi live. Eh, live nake yin shi, ba wai sai na yi zan zo in gaya muku ba ne. A'a, a gaban ku gashi nan ina buɗe chart, ina duddubawa, ina neman ina ne dubawa in samu wannan ya sunan shi, in samu opportunity sai in trading. So haka ake yi, haka ake in za ka yi trading, ba wai kawai ka zo ka nuna riba ba. Duk wannan masu nuna riba, wala ka rabu da su, za su yaudare ka ne, za su sa ka kai ta shirme. Ba za ka taɓa zama trader ba in kana bin irin waɗannan wanda kawai sai dai nuna maka profit. To ka zo ka nuna profit, ta yaya kai trading ɗin? Ban sani ba. So ka gani, amma a nuna maka market analysis yadda ya kamata, step by step, haka ake trading. Eh, a nuna maka market analysis step by step. Eh, kan wani ya zo ya yaudare ka, kai kana nan kana tunanin za ka samu riba, kawai ka je ka ga kana ta shan wahala. Yawwa, so ga wani guri kuma, kun gani? Ga wani very nice area. Support, resistance. Duk da wannan hammer candlestick. Wannan hammer candlestick ce. Ta riga ta yi conquer. Eh, market ya yi conquer nan area. So da zai taɓa mana a 20 EMA ɗin nan, yes, sai mu tafi da sellers. Eh, da zai zo ya taɓa mana 20 EMA, sai mu tafi da sellers. Saboda wannan manyan candle yake market ɗin. AUD NZD manyan candle yake. Eh, so bari dai mu ci gaba da ɗan dubawa tunda bai zo inda ya kamata mu trading ɗin ba. Wannan duk suna da high, high spread. Spread ɗinsu is too high. Bari mu sake dawowa. Bari mu ga wannan AUD NZD ɗin. Shi ne da yake da, ok, ba shi ba ne. Yes, shi ne AUD NZD. Bari mu ɗan jira wannan. Bari mu ga 4 hours. Hi, 4 hours muna double bottom. A 4 hours muna da double bottom. Amma kuma ranging market ne. Bari mu ga 1 hour. 1 hour kuma muna da market ya je wajen Yes, yana 200 EMA. In ya taɓa 200 EMA zai rejecting. Yes, in ya taɓa 200 EMA zai rejecting. Bari mu sell ana. Eh, za mu tafi da sellers a wannan. Shi kuma za mu ɗan yi placing order ko guda. Bari mu ga margin ɗin. Bari mu duba margin ɗinmu. In dai muna da 200 free margin, ba matsala. Margin ɗinmu 200. Shi nan margin ɗinmu 77. Muna da free margin 200. Yes, muna da free margin 200. To, muna da free margin 205, muna da margin 80, so ba matsala insha Allah. Mun sake placing order a nan. Eh, mun sake samun opportunity saboda muna, in ka duba pattern za ka duba allaji. Red, green, red, green, red, green, red. Ka gani? Red, ko ka ce green, red, green, green, red, green, red, green. Wannan muna expecting ya taɓo 200 EMA ya dawo me? Ya dawo red. Yes. Su kuma wancan gashi yana ba mu riban mu dama shi. Yawwa, so abin da za mu yi kenan, gashi nan kun gani. Nan ma mun yi placing order mu a nan. Eh, shi ma in dai taɓo, duk da buy sun zo nan, amma in dai taɓo wannan, ya sunan shi, 20 EMA ɗin nan, zai dawo, zai yo ƙasa insha Allah, zai ba mu riba shi ma. Yes, so bari mu jira shi mu gani. Ko gani, wannan kuma yana daidai Bollinger 4 hours, yana resistance a ranging market, ranging market, resistance 20, 50 EMA, middle two deviation. So muna expecting market rejecting daga nan shi ma. Yes. So bari mu jira mu ga. In muka samu dala 20, dala 20 muke targeting. In dai mun samu dala 20 sai mu fita daga trading insha Allah. So kun ga wannan mun yi placing trading guda biyu kenan. So yanzu gashi nan duk sun fara shiga riba dukansu. A gansu. Ga su nan duk sun fara shiga riba. Bari in buɗe su ku gani. Kun gani nan? Kun gansu, ga su nan. Yana ta fluctuating. Bari mu jira. Bari in yi pausing zuwa anjima sai in dawo sai ku ga riban mu insha Allah. Zai ba mu riba shi ma. So yau dai mun yi placing order guda biyu, currency, different currencies. Mun yi placing a wannan, ita dama ta shiga riba. A wannan, kun gani ita ta shiga riba. Sai kuma muka zo muka yi placing a wannan. Shi ma insha Allah zai shiga riba. So bari in pausing zuwa anjima. Eh, za mu dawo sai nuna muku ribar da muka samu insha Allah. Eh, so lamba ta dai 08034673856. Muna nan muna registration, duk mai buƙata sai mu magana, sai in tura masa da tsare-tsaren karatuttukan namu ya gani. Idan ya yi masa sai registration, sai in fara karatu da shi. So bari in yi pausing zuwa anjima zan dawo. Mu gani. Yawwa, assalamu alaikum. So gashi nan na dawo. So kun gani ya tafi dala, da ya kai wajen dala 24 ma, gashi nan yana fluctuating. Kun ga ya kai dala 20. Kun gani? Kun ga ya kai min target ɗina. Kun ga da trading da na sa na farko da na yanzu duk gashi nan suna cikin riba dukansu. Da wanda na sa na farko da na yanzu duk suna cikin riba. So haka price action yake. Idan ka iya, wallahi baka da matsala. Matsalar ka tsaya ka koya. Eh, ka ga yaya muke trading ɗinmu, ya muke analysis. Ka ga yanzu dai wannan analysis ɗin dai gashi nan dai dalla dalla. In dai har kai ɗalibin price action ne, So insha Allah wannan analysis din ba za ka rinki faduwa a kasuwa ba bi iznillahi, in dai har kai ɗalibin makarantar mu ne. Idan ka kana faduwa a kasuwa, to gaskiya baka tsayawa kana karatu. Duk abin da muka koya maka baka tsayawa ka koya yadda ya kamata. Yawwa, so gashi nan kun ga dai na ci target dina. So insha Allahu duk mai buƙatar registration, muna nan muna registration. Sai an magana ta lamba ta 08034673856, ita ce lamba ta. Sai ka yi magana, sai in tura maka da tsare-tsaren karatukan ka gani. Idan ya yi maka, sai ka registration, sai mu fara karatu da kai. Amma na gaya muku saura kwana ina jin 6 fa mu fara karatu, just 6 days. Ranar Monday mai zuwa za mu fara karatu. Idan muka fara karatu ba ma ɗaukar ɗalibai. So in dai kana bukata, sai kai kokari ka registration, insha Allahu sai mu fara karatu da kai. So lamba ta dai 08034673856 ita ce lamba ta. Sai ka yi magana, sai in turo maka da tsare-tsaren karatukan ka gani. Idan ya yi maka, sai ka registration, sai mu fara karatu da kai. So kun ga dai na yi analysis guda biyu. Na yi na safe, gashi nan shi ma shiga riba. Gashi nan kuma yanzu ma na zo na kuma yin wani analysis din. So haka in dai har kana da haƙuri, wallahi a price action ko da yaushe baka da matsala, kana cikin riba. So kun gani, gashi nan dai yana ta fluctuating, yana haurawa har $21, $20, $21, $20. So ka gani, idan ka tsaya ka koyi price action, wallahi baka da matsala, baka da case. Nan da nan za ka ga a kasuwa kana samun riba yadda ya kamata. Yawwa, za ga nan da nan kana samun riba ka yadda ya kamata, ba tare da wani taraddadi ba, ba tare da wani bata lokaci ba. So kun ga dai gashi nan cikin ikon Allah mu haka muke trading din mu. In dai har ka tsaya ka koya, to baka da case. Yawwa, saboda me? Price action strategy ne, general strategy ne. General strategy ne. Me yasa ya zama general strategy? Saboda idan kai crypto trader ne, dole kana buƙatar price action. Idan kai forex trader ne, kana buƙatar price action. Idan kai volatility index trader ne, price action zai maka aiki. In kai stock trader ne, price zai maka aiki, price action zai maka aiki. Duka muna trade, duk cikin ɗaliban mu akwai su. Akwai masu trading volatility, akwai masu trading crypto, akwai masu trading index, duk gashi nan. So haka price action yake. Insha Allahu in dai har ka iya shi, baka da matsala. Ko da yaushe za ka ga Allah yana hore maka, kana dan samu, ka gane, ka fahimta, ka sami yan riba ka fice a kasuwa. So kun ga dai gashi dai cikin ikon Allah. Kun ga nan analysis din da na yi, gashi nan. Kun gani, ni na sa wani analysis din na, sorry, nan. Kun gani, kun gani, kun ga analysis ɗina na wannan na yanzu. Analysis ɗin da ne na yanzu ne placing order, kun gan shi. Sannan kun ga wannan, kun ga daily na san dole da rejecting. Kun gani, kun ga 4 hours, kun ga 4 hours yanda ya rejecting. So definitely na san zai bar riba. Yawwa, definitely na san zai bar bani riba. So amma saura minti 6 ya kare. Maybe after wannan minti 6n shi ma maybe ne, maybe ya kara yin gaba idan ya yi maka hammer candlestick. Amma sai ya zo ya yi rejecting daga wannan 200 EMA din nan, sannan me? Sannan sai ci gaba da tafiya sama. Ka gani, kaga wani awa dama na gaya maka green, green, red, green, red, green, red, green. Za ka expect red. Na ce muku zai taɓo 200 EMA rejecting. Gashi na taɓo 200 EMA ya yi rejecting. Ka gani, shi sa kawai na placing order ta a lokacin. Ni na san abin da zai faru. In dai ka san price action, to haka zaka riƙe analysis ɗin kasuwa. Ka gani, especially kai kana yin forex ma, ina kai ina wani faduwa a price action trader? Kana fada wajen 1 hour kafin kai analysis, 2 hours. Ba ma yi da lower time frame. So kaga dole ka rinki samun riba. Ka gani, za ka rinki samun riba. Kun gani, kun ga dai yana ta yin sama. Ga dai target dina dala 20 dama na yi targeting. So kun ga shi kuma wannan yadda yake tafiya. Kun ga wannan yadda yake tafiya ƙasa sosai. Kun gani, kun ga shi a daily. Na gaya muku wannan continuation ne, wannan continuation ne. So banda bana targeting dogon kuɗi ba, bana daɗewa a kasuwa, bana ɓata lokaci. Wannan zan iya barin wannan trading din, zai yi ƙasa sosai. Zai ƙasa sosai ya bani riba. So amma ni ban cika buri a kasuwa ba.
In dai na targeting dina, saboda na san ƙaramin account a hankali a hankali yake growing ɗinsa. Ba a wani dogon buri ka ce ni sai na yi $100 da $200, sai na yi $1000, sai na yi waye. A'a, ka ɗan samu riba ka daidai gwargwado abin da Allah ya baka, sai ka fice, sai ka fice. Gobe ma sai ka dawo, ji ma. Kun ga wannan fa account ɗin, gashi nan daga $100 ne, gashi nan ya tafi $200, gashi ya kusa $300 yau. A hankali a hankali. Amma da na ce a rana ɗaya zan yi wannan dala ɗari ukun, zan mai da shi dala 300n nan, maybe in blowing ɗin account ɗin a rana. Zan je in sa higher spread yanda zai mun blowing ɗin account ɗin. Ka gani? To haka price action yake. To in dai har ka iya, wala ka huta. Duk wanda ya iya ya huta. In dai ka iya price action, ka huta. Za ka samu riba ka yadda ya kamata. Yawwa, za ka sami, baka da haufi. Insha Allah za ka ga market yana baka riba yadda kake a bukata, in dai har ba wai wani mugun buri kake je ka sa wanda zai zo daga ƙarshe kai blowing ɗin account ɗinka ba. A'a, kada ka sa buri. Muna da money management, muna da target. To haka muke a trading ɗinmu ko da yaushe, mu samu riba mu fice ba tare da wani taraddudi ba, ba tare da wani ɓata lokaci ba. So kun gani yana ta fluctuating, gashi na ya koma $17. Na san dai zai bani target ɗina, $20 shine target ɗina. So amma kaga saboda ina ta surutu, gashi na fluctuating. Amma wannan fluctuating ba yana nuna wai zai je bani loss bane, saboda na san me nayi, ni na san me nayi. Riba ta tana nan, zai dawo ya bani ita. Eh, definitely zai dawo ya bani riba ta yadda nake son ta. So duk mai bukata dai registration, lamba ta 08034673856 ita ce lamba ta. Sai ka yi magana, sai in tura maka da tsare-tsaren karatukan namu ka gani. Idan ya yi maka, sai ka registration. Insha Allahu sai mu fara a karatu da kai. Kun ga yanzu wannan saura 3 minutes ya kare wannan candle ɗin. Eh, shine sa kuke ganin market ɗin yana ɗan yin sama, yana nisawa, ya sama ya ƙasa, ya sama ya ƙasa. So idan wannan candle ɗin ya ƙare, to next candle zai yi ƙasa, zai ɗan dawo ƙasa, maybe ya samu rejection daga 200 EMA, in ma zai ci gaba da tafiya. Maybe kuma market ma ya consolidating ya dawo 200 EMA din, tunda ya riga ya taɓo 2 deviation, ya taɓo 50 EMA. Kun gani, ya taɓo 2 deviation, ya taɓo 50 EMA, ya taɓo kuma me, ya taɓo resistance a ranging market. Ka gani, shi wannan dama shi confirmation ɗinsa dama insha Allahu ƙasa zai yi, zai iya dawowa wajen wannan 100 EMA ɗin insha Allahu. So za mu ɗan daɗa jira dai, tunda kaga ya ɗan fita daga target. Eh, za mu daɗa jira dai ya kuma dawowa ya ba mu target ɗin mu yadda muke so na mai $20. Ko da yaushe in kana da ƙaramin account, kada ka sa babban buri. Abin da ke ragargaza traders kenan. Kana da ɗan mitsitsin account, kana hango, kana da $200 account, kana hango yanda mai $1000 yake samun riba. Kaga dan ba zai taɓa yiwuwa ba. Kana da $200 account, mai $1000 ya samu $100, sai ka ce kai ma sai ka samu $100. Ta ya za ka yi yayu? Ta ya za a yayu? Ka gani, idan fa kana da $200 account, idan mai $1000 ya samu $100, kai kuma nawa za ka samu? Kai kuma $10 za ka samu. $10 ne ta ya kamata ka samu kai kuma ka tashi. Shine ka zo daidai da shi, shine ka zo daidai da shi. Ka gani, mai $1000 account in ya samu $100, kai kuma sai ka samu, kana da 200, okay, ka samu $20. Shine daidai, shine daidai. Amma ba wai kai ma ka ce sai ka samu wannan dala 100n ba. Ba kai ma ka ce sai ka samu wannan dala 100n ba, kuskure ne. In ka ce kai ma sai ka samu $100, wallahi za ka yi blowing ɗin account ɗinka. Eh, dole za ka yi blowing ɗin account ɗinka. Yawwa, so za mu ɗan daɗa jiransa. Gashi nan dai yana ta fluctuating, ya koma $16 saboda wannan candle ɗin ya kusa ƙarewa. 1 hour da 4 hours duk sun kusa ƙarewa. Eh, 4 hours yana da 33 seconds, 1 hour yana da 33 seconds. So idan suka ƙare, za su daɗa yowa ƙasa ya ba mu target ɗinmu kafin in ma za su ci gaba da tafiya sama. Eh, so bari mu ɗan jira wannan kandalan su ƙare, sabo ya buɗe, ya ɗan yo ƙasa ya ba mu target ɗinmu, sai mu fita daga kasuwa insha Allahu. Eh, yawwa, so me dai buƙatar registration, Na gaya muku ma nan muna registration, lamba ta 08034673856. Yawwa, so kun ga candle ya ƙare. Kun ga har ya tafi $19. Kun gani? Kun ga daga ƙarewa ya yi dropping ƙasa. Kun gani? Kun ga $20 ɗita. Na gaya muku yana ƙarewa zai yi ƙasa ya ba mu target ɗin. Kun ga $20. Kun gani? Daga ƙarewa candle, kun ga? So market ɗin ma kamar ya ɗan yi hooking ne, I don't know. Market ɗin ya ɗan tsaya ko platform ɗin ne ya ɗan maƙale. Eh, platform ɗin ne ya ɗan maƙale ke fluctuating. Yana sama yana ƙasa platform ɗin. I don't know what's wrong. So bari in ɗan yi pausing, in kashe platform ɗin sai in kunna. Ina jin ya ɗan yi hooking ne, bari in ɗan kashe, bari in ɗan yi pausing. Yawwa, assalamu alaikum. Kun ga gashi nan na dawo. Kun ga ya tafi dala 24, dala 25. A platform ɗin ne ya ɗan yi hooking. Ka gani, sai da ya zo nan fa. Ina jin ya kai min wajen dala 30 fa kafin platform ɗin ya dawo. Kun gani, sai da ya zo nan sannan ya ci gaba da tafiya sama. Ka ga yanzu ya kuma dawowa. Kun gani? So ina ga zan fita. Kun gani, gashi dukansu. Kun gani, kaga wannan yanda ya ƙasa sosai, kun gani? So price action kenan. Eh, idan ka iya, wallahi baka da matsala. Za ka san me za ka yi. Yes, za ka sani. Na gaya muku wannan, definitely ina expecting ya zo two deviation lower. Eh, abinda na gaya muku kenan already. Kun gani, gashi nan dala 23, 24 yana fluctuating. So bari mu fita kawai. Alhamdulillah, mun samu target na riban mu. Kun ga gashi nan na yi analysis guda biyu, kuma duka na yi trading, duka sun bani riba. Yawwa. Ka gani, in dai har ka iya, ka tsaya ka natsu, wallahi ka koya, baka da case. Price action is the best strategy wanda za ka rinƙi samun riba da shi a kasuwa. Baka da case, baka da matsala. Ko da yaushe in dai ka shiga, in Allah yadda, in dai ka tsaya ka natsu, wala za ka samu riba. Yawwa, especially yanda muke koya nan dalla dalla. Kaga dai yanda muke analysis ɗinmu, step by step muke analysis. Eh, yanda kowa zai fahimta, kowa zai fahimta ya gane ya kasuwa take. Kun ga account ya tafi dala 300. Kun gani, ya tafi dala 300. Kun gani, kun ga account ya tafi dala 300. Kun gani, $300, from 100 to $300 within how many days? So abin da ake yi kenan. A gashi nan yanda na yi analysis dalla dalla, na yi placing order ta, na samu riba ta. Kun gani, gashi nan. So duk wanda yake da buƙata dai, muna nan muna registration, amma mun kusa fara registration, mun kusa rufewa saboda mun kusa fara karatu. Na gaya muku da mun fara registration, da mun fara karatu ba ma ɗaukar ɗalibai. Eh, da mun fara karatu ba ma ɗaukar ɗalibai. Sannan wannan a result ɗin wannan trading ɗin na sa shi a TikTok account. So wannan zan sa shi a YouTube channel. So duk mai buƙata dai, lamba ta, bari in rubuta lamba ta. Idan kana buƙata sai ka yi min magana. Duk ina rubutawa dai. Sifili, sorry, 08034673856 ita ce lambata. In kana buƙata sai ka yi magana, sai in tura ma da tsare-tsaren karatukan ka gani. Idan ya yi maka, sai ka yi registration, insha Allahu, sai in fara karatu da kai. So kun gani, gashi nan cikin ikon Allah na yi trading ɗina, na yi analysis ɗina har trading biyu, kuma duka cikin ikon Allah duka an samu riba. Kuma duk prediction ɗin da na yi, kaga duka daidai ne. Eh, duka prediction ɗin da na yi. Wannan dama na gaya muku cewar ƙasa zai yi, gashi nan ya yi ƙasa. Shi ma wannan wanda muka yi trading ɗin ɗayan, wani currency ne? Anyhow, na mamanta shi. Shi ma dai ɗayan da muka yi, mun yi prediction ɗin shi ma ya yi daidai. So lamba ta dai 08034673856. A nan zan tsaya, na gode, sai anjima.